السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan 11, watan Zulqa'ida, a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 12 shekara ta 2004 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 62. A wancan lokaci mun tsaya ƙarshen babun raja, yau kuma za mu tashi farkon babu fadlin raja. Babun raja shi muka tsaya a ƙarshensa, za mu tashi babu fadlin raja'i. قال الله تعالى إخبارا عن العبد الصالح: وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. Wato wannan babu ne da zai magana dangane da falalan arraja. Arraja shine sa rai game da rahmar Ubangiji, wato kada mutum ya zanto mai ɗebe tsammani. Kishiyar arraja shine al-iyas, ɗebe tsammani, ko al-qunut, duk dai da ma'anar ɗebe tsammani. Ubangiji ta'ala ya ce: la tayasu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Kuma ya ce: qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Da al-iyasu da al-qunutu ɗebe tsammani, mutum ya ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji, wannan ba kyau. Amma sa rai shine arraja. Hadisan baya da babin da muka wuce na baya yayi bayani akan menene hakikanin raja din. Yanzu a nan abin da za mu karanta fallarsa, me ya sakamako mutum zai dace da shi idan ya zanto mai kyakkyawan fata game da ubangijinsa, mai sa rai. Qala Allah ta'ala ikhbaran an al-abd salih. Ubangiji ta'ala ya faɗa yana mai bayar da labari dangane da wani salihin bawa, wato salihin bawan da aka samu a lokacin Annabi Musa alaihi salam a gidan Fir'auna, wato wanda ake kira mu'minu ali Fir'auna, wanda ya imani cikin iyalin Fir'auna. Ya faɗa cikin dangin maganganunsa da Allah ya kaito a cikin Suratu Ghafir, yana cewa: wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Wato ina mika al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji, wato al'amari na gaba ɗaya, nasara ko rashin ta, dacewa ko rashin dacewa, na mika shi zuwa ga Ubangiji, a hannunsa yake. Shi zai katartar da ni ya kasance na dace, na ci nasara, shi ne kuma zai jarrabe ni ya kasance ban ci nasara ba. Kuma a cikin kowanne ya kaddara min akwai alkhairi a ciki, ko da ne ban gano shi ba. Shi ne ma'anar at-tafwidu ila Allah ta'ala, mutum ya mika lamari zuwa ga Allah ta'ala. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Lalle Ubangiji ta'ala yana ganin abin da bayansa ke ciki. Abin da ya faɗa kenan. To da ya faɗi wannan, kaga a cikin wannan magana tashi akwai sa rai game da tsammani da kyakkyawan fata game da ubangijinsa. Da haka sai Allah ce: fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Ubangiji ta'ala ya tsare shi munin abin da suka kulla masa na makirci. Fir'auna da mutanensa sun kulla masa makirci, sun kulla masa gadar zare. Sakamakon kyakkyawan fatansa ga Ubangiji, sai Allah ya tserar da shi daga wannan makircin da aka yi masa. Kaga wannan abin da ke nuna falala na mutum ya zanto mai miƙa lamari zuwa ga Ubangiji, mai kyakkyawan fata gare shi. Shine fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Ubangiji ya tsamar da shi sharrin abin da suka kulla na makirci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني. والله لله أفرح بتوبة عبده من أحد لم يجد ضالته بالفلاح.
Wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idha aqbala ilayya yamshi aqbaltu ilayhi uharwil. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafzu ihda riwayati Muslim wa taqaddama sharhuhu fil bab qablahu. Wa ruwiya fi sahihaini wa ana ma'ahu hina yadhkuruni bin nuni. Wa fi hadhihi riwaya haythu bis-sa'i, wa kilahuma sahihun. Malai ce an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa, annahu qala, manzon Allah ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce, ana inda zanni abdi bi, lalle ni ina inda bawa na ya zata mu. Wannan wace tabar koda ce ne ba ta yi ko hakura mana ko karɓa a wajen wani. Ana inda zanni abdi bi, lalle ni ina inda bawa na ya zata mu. Abin nufi, idan ka yi wa Allah zaton alkhairi sai ya maka sakamako na me? Na alkhairi. Idan ka munana wa Allah zato sai Ubangiji ya maka mummunan sakamako saboda mummunan zatonka. Dan mummunan zatonka kaba'ira ce, laifi ne da kai. Idan ya sakan ya maka da shi to ya zama jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha kenan, wato an sakan ya maka da irin munin aikinka. Shine ma'anar ana inda zanni abdi bi. Kaga wannan kadai ya isa ya sa bawa ya kyautata zato ga Ubangiji ta'ala. Dan idan ka zata masa alkhairi, ka zata alkhairi a wurinsa, sai ya sakan ya maka da alkhairi. Amma idan ka kuskura ka munana zato ga Ubangiji ta'ala, to sai ya maka sakamako da mummuna kai ma, saboda aljaza'u min jinsil amal, wato ana yi wa mutum sakamako ne na irin nau'in aikin da ya yi ko irin jinsin aikin da ya yi. Wa ana ma'ahu haisu yazkurni, ina tare da bawa a duk lokacin da yake tare da ni. Manzo Allah ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadin lam yajid dallatahu bil fala. Allah madaukakin sarki shine mafi farin ciki da tubar bawansa sama da ɗaya daga cikin ku wanda ya nemi batacciyar dabbarsa bai same ta ba. An gane ku? Bil falati, a dajin Allah inda ba kowa ya neme ta ya rasa, har ya ɗebe tsammani can kuma sai ya ganta. To farin cikin da bawa yake a irin wannan yanayi bai kai farin cikin da Ubangiji yake ba lokacin da ka tuba daga zunubi ko in na tuba daga zunubi. Wato farin Allah, farin cikin Ubangiji idan mun tuba daga zunubi ya ɗara farin cikin ɗayan ku da dabbarsa za ta bata har ya ɗebe tsammani daga baya ya ganta. Wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, dukkan wanda ya kusace ni ta hanyar ɗani ɗaya to taqarrabtu ilayhi dhira'an, zan kusace shi ta hanyar zira'i. Wa ma taqarraba ilayya dhira'an, wa man taqarraba ilayya dhira'an, wanda ko ya kusance ni ta hanyar zira'i, wato gurgudan zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, zan kusance shi gurgudan gaba guda. Wa idza aqbala yamshi ilayya yamshi, idan bawa ya fuskanto ni yana tafiya, aqbaltu ilayhi uharwilu, to ni kuma zan fuskance shi ina gaggawa. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Malai ce wa hadha lafzu ihda riwayati Muslim, wannan ɗaya, wannan lafazi ne na ɗaya daga cikin riwayoyin Imam Muslim. Wa taqaddama sharhuhu fil babi qablahu, kuma mun yi magana kan hadisin a babin da yake kafin wannan. Shi ma malam yayi sharhin sa a babin da yake kafin wannan, ko ƙarin bayani akan sa. Wa ruwiya fi sahihaini, an ruwaito a cikin Bukhari da Muslim, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, a madadin haythu yadhkuruni bin nun kenan, hina bin nun. Wa fi hadhihi riwaya, amma a wannan riwaya ta wannan babi bisa'i haythu yadhkuruni, wa kilahuma sahihun. Kowace ɗaya cikin riwayoyin guda biyu sahihiyar riwaya ce, ko ka ce hina yadhkuruni ko haythu yadhkuruni. Idan aka ce haythu kaga zarf ne wanda ke zarful makan ne kenan, amma idan aka ce hina zarful zaman ne kenan. Wato kenan ina tare da bawa a duk lokacin da ya tuna ni. Ma'ana kaga nan shamilun li kulli zamanin zakarta Allah subhanahu wa ta'ala fa huwa yadhkuruk. Yayin da duk ka tuna Allah a kowane lokaci, safe, dare, yamma, yammaci, ko da lokaci. Idan kuma aka ce haisu wuri kenan, sawa'un ka tuna Allah a masallaci ne, a gida ne, a waje ne, a daji ne, a halin tafiya ne, a halin zaman gida ne, shamilun li jami'il amkina shine haisu.
Wannan kuma shamilul li jami'il azmina. Sai wannan ya nuna a ko ina ana iya ambaton Ubangiji ta'ala, kuma a kowane lokaci ana iya ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai fa idan nassi ya zo ya keɓance ya ce banda wuri kaza, to shine kawai ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabla mautihi bi thalathati ayyam yaqul: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu adh-dhanna billahi azza wa jalla. Rawahu Muslim. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jabir dan Abdullahi ya ji manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi qabla mautihi bi thalathati ayyam, kafin mutuwar annabi da kwana 3. Ya kulu, yana cewa: la yamutanna ahadukum, kada ɗaya daga cikin ku ya yadda mutuwa ta zo masa, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jal, face shi yana kyautata zato ga ubangijinsa. Ma'ana kada mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku ya zanto mai munan da zato. Abin nufi, lokacin da mutum yake dab da mutuwa, kada ya kalli zunubansa wannan ya sa ya ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. A idan ya kalli zunuban, hakan ya razanar da shi, ya tsoratar da shi, to kuma sai ya waiwaya ya kalli faɗin rahamar Ubangiji, sai wannan ya sa masa sare. To wannan sare ɗin sai ya sa ya kyautata zato cewa dai duk da ni mai zunubi ne, ina sa ran Ubangiji ta'ala zai yafe mun. To kaga wannan ya mutu yana mai kyautata zato game da Ubangiji. Amma wanda kawai ya kalli yawan zunubinsa ya ɗauka cewa ba za a yafe masa ba, to kaga wannan ya mutu yana mai muna na zato game da Ubangiji. To kaga muna zato ko game da Ubangiji, wannan ba siffa ce ta mummunai ba, siffa ce ta munafukai. An gane ko? Da haka ya kamata kenan wato ainihin a kiyaye. Da Allah ce: wa yu'azzibul munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna saw alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Wannan bai dace mutum ya muna zato game da Ubangiji subhanahu wataala, dan siffa ce ta munafikai, ba siffar mummune ba. Mummune na kyautata zato game da Ubangiji. To a nan malamai suke cewa duk da hadisai sun zo da nassoshi na kyautata zato, kuma hakan ya kamata mummune ya zama mai kyautata zato, to amma wannan husnul zann din labudda an yakuna mabaniyan alal amal. Mutum ya gina shi akan aiki, mutum ya gina shi akan aiki na gari. Mutumin da baya sallah kawai ya ce ni zan dogara ga kyautata zato, faɗin rahmar Ubangiji na da yawa, zai iya yafe mun ko da na ƙi yin sallah. Baya azumi, baya zakka, baya kare haƙƙin ma'abocin haƙƙi a kansa, ko matansa ko ƴaƴansa ko iyayensa, kawai ya tsaya kawai mujarrad ihsanu dhanni billah, to wannan ko ba sifar mummuni bace ba. Mummuni yana yin aiki na gari, to amma tun da shi ba ma'asumi ba ne ba, wata rana zai iya samun kansa cikin sabo, irin saban da an yi narkon azaba akai, an ambaci wuta akai, an ambaci la'anta akai. To abin da ake so, kada wannan saban ya sa ka ɗebe tsammani, tunda dai kana yin ayyuka na gari, kana da imani da wani sashi na ayyuka na gari, to ya kamata ka sa rai. Amma sa ran da bai gina akan aiki ba, wannan ba siffar mummuni bace ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau, dan kar wani ya ɗauki faɗin hadisan sa rai din kawai shikenan ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin azumi, ya ƙi yin zakka, ya ƙi yin zikiri, ya ƙi yin salati ga annabi, sai ce ai ba komai, za mu sa rai dan dai sa rai ita ce sufar mummuni, ba za mu ɗebe tsammani ba tunda sufar munafikai ce. To idan mutum ya haka bai kyauta ba. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi. Wato wannan na nuna na cewar annabi sallallahu alaihi wasallam wajen nasiha wa al'ummarsa. Gashi saura kwana 3 ya bar duniya, amma yake faɗin wannan magana. Ma'ana wannan na nuna kowace fursa, kowace dama mutum ya samu ta isar da saƙo na addinin musulunci, komai kankanta sai isar. Yanzu wannan gajeruwar jimla da Jabir dan Abdullahi ya ji ta, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Manzo Allah yana ganin bai kamata ya ƙyale wannan kalmar ba tare da ya isar da ita ba, ko da ko yana cikin ƙarshen rayuwarsa ne yana ganin ya kusa mutuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. عنان السماء بفتح العين، قيل هو ما عن لك منها، أي ظهر إذا رفعت رأسك، وقيل هو السحاب. وقراب الأرض بضم القاف، وقيل بكسرها قراب الأرض، والضم أصح وأشهر، وهو ما يقارب ملئها، والله أعلم. Wani hadisi an karɓo shi ne daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Anas ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya bani Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, lalle kai matuƙar zaka kira ni, wa rajautani, kuma ka kyautata zato gare ni, gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta maka tattare da duk abin da ke tare da kai na zunubi, wala ubali, ba zan damu ba. Ma da autani, matuƙar zaka kira ni. To a nan addu'a wato daga addu'a ne, ko dai du'a ibada ko du'a mas'ala ko kuma duka guda biyun. Yayin da lafazi ya zanto zai iya ɗaukar ma'anan du'a ibada kuma zai iya ɗaukar ma'anan du'a mas'ala, to sai a fassara shi da dukkan biyun. Wato sai zanto ma'anar hadisin shine, ya bani adam, ya kai dan adam, innaka ma da autani, lallai matuƙar zaka bautata min ni kadai ba tare da ka hada ni da wani ba, matuƙar zaka roƙe ni ka rinka gabatar da bukatunka a wajena ba tare da ka roƙi wani na ba, shine innaka ma da autani wa rajautani, ko matuƙar zaka sa rai tattare da ni, ka sa ran faɗin rahamata, ka sa ran in gafarta maka laifukanka, gafartu laka, to zan yi maka gafara ala ma kana minka, a bisa ga abin da ya faru a gare ka na zunubi, wala ubali, ba zan da. Ya bani adam, ya kai dan adam, law balagat dhunubuka anana sama, inda a ce zunubanka za su kai wato inda girgijen sama yake, wato iyakacin inda ya bayyana a gare ka na sararin samaniya, ko inda girgijen sama yake, ko iya inda idan ka ya kai a sararin samaniya, a ce zunubanka tun daga ƙasa tudunsu ya kai inda idan makwarar ganinka a sama. Sun mastaghfarta ni, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka wala ubali, zan gafarta maka, ni ba zan damu ba. Ya bani adam, ya kai dan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, lalle kai din da a ce zaka zo min da cikin ƙasa, wato ainihin na kurakurai, sun malakaita ni la tushriku bi shay'a, sannan sai ka haɗu da ni ba tare da ka haɗa ni da wani wajen ibada, ma'ana ka zo kiyama ba tare da ana tuhumar ka da shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito wa qala hadisun hasan. To kaga wannan hadisi na nuna falalar sa rai game da rahmar Ubangiji, tun daga shi dan adam ya kirayi Ubangiji subhanahu wataala, ya miƙa lamari zuwa gare shi kuma ya sa rai, sai Allah ya gafarta masa komin zunubansa, sai ya ce ya gafarta masa saboda wannan sa rai din. Wato sun mara jauta ne gafartu laka alama kana minka wala ubali. Sannan gashi dan adam yana da zunubin da sun kai iya makular ganinsa a sama, amma tun da ya nemi gafaran Ubangiji, kaga me ke sa rai mutum ya me ke sa mutum ya nemi gafara? Sa rai da tsammanin za a gafarta masa. In har ba ka jin haka a jikinka, ai ba za ka nemi gafara ba. Da haka duk wanda ya nemi gafara ya yi me? Ya sa rai kenan, ya sanya abin nan. Da haka sai Ubangiji ya ce zai gafarta masa tattare da duk abin da yake tare da shi na zunubi ɗin nan. Mala ce ananu sama'i bi fathil ayn, idan an ce ananu sama aka wa ainun fataha, a nanu sama huwa ma anna laka minha, shine abin da ya bayyana a gare ka a sararin sama, wato iya makwarar ganin ka kenan. Ay zahara idza rafa'ta ra'saka, abin da kake gani lokacin da ka daga idanka shine za ka ga launin kamar ruwan bula ko kuma irin white blue a sararin samaniya. To wannan ba ita ce saman ba, makwarar ganin ka ne kawai. Wa qila huwa sahab, a wani kaulin Malaman lugha sun fassara ananu sama'i da cewa shine girgije. In zunubin ka tudun sa ya kai ya taɓo girgije a sararin sama, to shine ake nufi. Wa qurabul ardi, abin da ake nufi qurabul ardi idan kai wa qafun ɗin nan damma, wa qila bi kasriha, a wata lugha din ya halatta kace bi qirabil ardi, wato qafun kai mata kasra. Wa dammu asahhu, guda biyun duk sun halatta, ko kace qurabul ardi ko kace qirabul ardi a lugar larabci. Sai dai malam ya ce yin damma din shi yafi inganci kuma shi yafi shahara a harsunan mutane. Wa huwa ma yuqaribu mil'aha, to wani wato abin da yake dab da cikin ƙasa shine qurabul ardi, abin da sauran kirsa ya kai cikin ƙasa yawa. To kaga a ce zunubin mutum inda za su kai cikin ƙasa yawa, Allah na iya gafarta masa gaba ɗaya. To wannan ko shakka babu wato da zaburar da ɗan adam wajen ya zama mai sa rai game da rahmar Ubangiji, ba mai ɗebe tsammani ba.
Ana wata suka kun can kuma za ga sun sa inanas sama, wannan kuskure.
A kuskure ne, ananu sama shine daidai. To wannan shine falla ko kuma nau'ikan hadisai da suka zo, kaɗan daga cikin hadisai da suka zo dangane da abin da ya shafi fallan sa rai. Sai babi na gaba, babu jam'i bainal khawfi war raja, wato babin da ke nuna mahimmancin hada tsakanin jin tsoro da kuma kyakkyawan fata. Wato mutum ya zanto yana mai jin tsoron azabar Ubangiji kuma yana kyakkyawan fata game da rahmarsa. I'lam anna al-muqtar lil abdi fi hali sihhatihi an yakuna khaifan rajiyan. Malai ce ka sani abin da yake zababbe aka zaɓi bawa ya kasance a kai fi hali sihhatihi, a lokacin da yake cikin koshin lafiya, an yakuna khaifan rajiyan, ya zanto mai jin tsoron azaba mai fatan samun rahama. Haka ake so ka haɗa waɗannan al'amuran guda biyu tattare da kai. Za ka sa ran rahama idan ka tana faɗin rahamar Ubangiji, za ka tsoraci azaba idan ka kalli zunubanka da kai. To haka ake so ka haɗa guda biyan. Wa yakuna khawfuhu wa raja'uhu sawa'an, ya zanto jin tsoronsa da kyakkyawan fatansa matakin su ɗaya, wannan 50 wannan 50 cikin 100. Wa fi halil maradi yumahhidu raja'a, amma a lokacin da bawa ke cikin cuta wanda yana tsammanin kila ba zai tashi ba, yumahhidu raja'a, to sai ya tsantsanta sa rai din, wato kada ya kawo janibin jin tsoro lokacin da yake cikin cuta da yake tsammanin ba zai tashi ba, ya kawo janibin sa rai game da rahmar Ubangiji, ya zanto shi ya furin jaye a kansa sama da janibin jin tsoro. Wa qawaidu shar'i min nusus alkitabi was sunnati wa ghairi zalika mutazahiratun ala zalik. Malai ce ka'idoji na shari'a waɗanda aka ciro daga nassoshi na Alqur'ani da hadisi ingantattu da waninsu, wato kamar kyakkyawan istinbati, mutazahiratun ala zalik, suna tarayya da juna wajen tabbatar da haka. Wato dai idan mutum yana cikin halin lafiya, yusawi bainal khawfi wa raja, zai daidaita tsakanin jin tsoro da kuma sa rai game da rahama. Amma idan yana cikin halin cuta, to shine sai ya rinjayar da janibin wato ainihin sa rai sama da janibin jin tsoro. Wato sai zanto kamar sa rai ya sami kashi 60 cikin 100, jin tsoro 40, ko 70 cikin 100, jin tsoro 30. Ina fata an fahimta. Wato kada mutum ya kasance dai gaba ɗaya sa rai ɗin ne ta yadda babu tsoro. A ya kasance akwai tsoro ɗin, sai dai janibin sa rai ɗin ya fi rinjaye. Shine abin da ake nufi. Za mu gani cikin nasoshin da zai kawo. قال الله تعالى: فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقال تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وقال تعالى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. وقال تعالى: إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال تعالى: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. والآيات في هذا المعنى كثيرة، فيجتمع الخوف والرجاء في آيتين مقترنتين أو آيات أو آية. Malam ya kawo wani ɓangare na ayoyi, waɗansu daga cikinsu suna nuna jin tsoro, Waɗansu kuma sun haɗa guda biyun, jin tsoro tare da kyakkyawan fata. Faɗin Allah ta'ala fala ya amanu makarallah, ba mai ɗebe tsamma, wato ba mai amintuwa daga makarun Allah ta'ala illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru. Wato hasararren bawa shine wanda yake amintuwa daga azabar Ubangiji, wato ya zanto baya jin tsoron azabar Ubangiji, imma saboda ya rudu da ayyukansa na kirki, imma saboda ya rudu da faɗin rahamar Ubangiji. Ayyukan mutum na kirki komin yawansu da kuma kallon janibin faɗin rahamar Ubangiji bai kamata ya mantar da bawa azabar Allah ba. Duk bawan da ya rudu da yawan ayyukansa, na yi kaza, na yi kaza, ya rinka kididdiga Allah irin ayyukan alkhairin da yayi, sai wannan ta sa kawai ya ɗauka cewa tsakanin shi da aljanna kawai shine mutuwa, da ya mutu kawai aljanna za a kai shi. To wannan ko shakka babu ya zanto mai amintuwa daga makarin Ubangiji. Allah ko ya ce wala fala ya'manu makar Allah illa alqawmul khasirun, ba mai amintuwa daga makarin Ubangiji sai mutanen da suke hasararru. Almakaru a nan gurin ma'anarsa shine dabara ko kaidi ko kullalliya. To kullalliya ko makirci ko dabara, idan mun fassara shi da dabara zai zama dabara iri biyu ce. Duk wanda ya dabara don tabbatar da haƙƙi ga ma'abucinsa, don kawar da zalunci daga wanda za a zalunta, wannan dabararsa ta zama abin yabo ko abin zargi? Abin yabo. Amma dukkan wanda ya dabara don ya raba wani da abin hannunsa, don ya yaudare shi, don ya cuce shi, ko ya dabara don ya kaucewa wani haƙƙi da yake kansa wanda zai bayar, ya yi dabara ya kau bai bayar ba, to wannan dabarar da ya ta zama abin yabo ko ta zama abin zargi? Abin zargi. To haka dabara take, haka almakaru yake cikin Alkur'ani. Idan kaga an siffanta Allah da lafazin almakaru, to yana siffantuwa da almakaru ne a inda yake abin yabo, ba inda yake abin zargi ba. Amma bayi kuwa galibi akan siffanta su da almakaru a babin da yake ɓangaren mai zargi, ba ɓangaren yabo ba. Kaɗan ne inda za a ga almakaru ya zo wato ainihin a cikin Alkur'ani kuma ya zanto yabo ake tabbatarwa wanda ya yi makaru ɗin, inda ya bawa ne cikin bayi. Ina fata an fahimta. Za ku yi ta gani wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin, wa qad makaru makarahum wa inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal ko la tazula minhu aljibal aw taqra'a wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makarihim inna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. An gane ko? Kaga yawanci almakaru idan ya zo a janibin bayi a cikin Alkur'ani yana ɗaukan zargi ne. Dukkan mutumin da ya kulla wata kullalliya don cutar da wani, don batar da wani, don kautar da wani daga tafarkin shari'a, ko shi don ya kaucewa kansa ya kauce daga tafarkin shari'a, to wannan kaga ya zama makaru kenan fi ma'ardu dhammi, a babi ko a ɓangaren zargi. Amma duk inda Allah ya siffanta kansa da almakaru, to a fi ma'ardul madahi ne, yabo ne game da Ubangiji. Ina fatan mun fahimci wannan ka'idar. Da in ba haka ba sai ka ji ba daɗi a ce afa aminu makarallah, shin sun amanta daga makarin Ubangiji? Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun, ba wanda zai aminta daga Ubangiji. Dan saboda mun saba idan an ce makaru a Hausa da wuya ya zanto yabo ne, zargi ne kawai, a janibin zargi yake. Ina fata an fahimta. Wa qala ta'ala innahu la ya'su min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Allah maɗaukaki ya ce ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Rauh a nan gurin wato rahama kenan. Ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai. An gane ko? Wa qala ta'ala yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Allah maɗaukaki ya ce ranar da waɗansu fuskoki za su yi haske, waɗansu fuskoki kuma za su yi baki. To mu riƙa tafiya a hankali. Fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Wannan aya mai take nuna wa? Zargi gawa? Zargi gawa? Ba wannan ba kadai. Zargi ga mai yin mai da mun wuce kenan da baku fahimta ba.
Masu imani da
Ga wanda zai amintu daga azaba, yana ganin shi azaba ba za ta kama shi ba. Idan ya mutum ya zanto yana ɗaukar shi azaba ba za ta kama shi ba, kaga a nan ya rinjayar da ɓangaren mai Kyakkyawan fata akan ɓangaren mai jin tsoro, wanda ko mun ce idan bawa yana cikin halin lafiya me ya kamata ya yi? Ya daidaita jin tsoro da kyakkyawan fata ta yadda wannan 50 wancan 50. To amma idan mutum ya amuntu daga makarin Ubangiji, ya amuntu daga azaba, ya ce ai mu ba mu ba azaba mun tsira, a nan gurin ya rinjayar da wani ɓangare kenan, arraja, kyakkyawan fata, ma'ana sama da jani, wato ya mantar da kansa mai tsoron Ubangiji subhanahu wataala. To kaga sai aya ta zarge shi, aya ta zargi dukkan mutumin da ya rinjayar da janibin raja ya manta da janibin khawf. To sai kuma Ubangiji ta'ala ce innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun, ba mai ɗaya tsammani daga rahmar Ubangiji sai mutanen da suke kafirai. To ita kuma wannan aya tana zargin wa? Wanda shi kuma ya rinjayar da janibin tsoro, ya ɗaya bai tsammani saboda jin tsoro baya ma kyakkyawan fata, shi kawai tsoron ya mamaye zuciyarsa tare da baya sa rai. To wannan kuma sifa ce ita ma Allah ya ce ta kafirai. To kaga hujjar malam a nan gurin, waccan ayar ta zargi wanda ya aminta daga azaba ko ya amintar da kansa, wato wannan ayar kuma ta zargi wanda ya ɗebe tsammani daga rahama. Wato idan ka haɗa guda biyan su biyu sai su baka ma'anar mai lalle a samu ɓangaren jin tsoro, lalle a samu ɓangaren sa rai. Kaga wannan rabi wannan rabi. Wannan shine fiqihu ya kamata ku rinka fahimta. Wannan fa shine fiqihu ba na abu ba. Ka karanta aya ka fahimta, ba wai kawai a'a ka fassara ta da Hausa kuma baka san me ta ce ba. Yanzu kaga wani fassara da Hausa da yadda kowa idan da za a ce fassara da Hausa zai ci, amma mai ta nuna? Wanda wannan shine hakikanin abin da ake kira al-fiqhu fi din, wato fahimta cikin addini. To sai kuma Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wato ranar da waɗansu fuskoki za su yi baki, waɗansu fuskoki kuma za su yi fari. To kaga a nan wurin idan ka kalli ayar a karan kanka kai kadai, waɗansu fuskoki za su yi fari, sai ka ji ina ma ina cikin su, wannan ya zama mai sa rai. Waɗansu fuskoki za su yi baki, ina ma bana cikin su, wannan ya zama mai tsorata. Kaga jama'a ta bainal amrayn, kaga ayar ta hada ababai guda biyu, domin da an ambaci furin fuska sai ka ji ina ma zan zama cikin su, to sai ka riƙa yin aiki wanda zai gadar maka da haka. Da an ambaci bakin fuska sai ka ji ka firgita ka tsorata, sai ka ji ina ma bana cikin su, to sai ka rinka yin abin da zai nesantar da kai daga shiga cikin wannan halin. Kaga jama'a ta bainal khawf war raja. Haka Ubangiji ce inna rabbaka la sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Wannan kan aya fili yake. Inna rabbaka la sari'ul iqab, lalle Ubangiji mai gaggawar uquba ne, wa innahu laghafurur rahim, sai dai kuma lalle shi Ubangiji tare da hakan mai gafara ne sannan mai jin kai ne. Kaga idan ka tana cewa sari'ul iqabi ne, sai wannan yayi mai ya gadar maka da jin tsoro, amma wa innahu laghafurur rahim sai wannan ya gadar maka mai sare. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kaga wannan ma kamar wancan. Al abrar jam'in na albarru, albarru bawa mai da'a kenan. Al abrar ya zanto bayi masu da'a. Innal abrar lafi na'im, lalle bayi masu da'a suna cikin ni'ima. Kaga wannan zai sa mutum ya sa rai kenan. Wa innal fujjar lafi jahim. Al fujjar jam'i na al fajiru, al fajiru shine bawa mai sabo. Lalle bayi masu sabo masu kangare ma Ubangiji lafi jahim suna cikin azaba su kam. Kaga nan gurin ma jam'un baina al khawf war raja. Wa qala ta'ala fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah maɗaukaki ce dukkan wanda ma'aunansa suka yi nauyi, wato ayyukan alkhairi suka cika su, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan kan yana cikin rayuwa a bar yarda. Radiya a nan bi ma'ana mardiya, wato fa'ilun bi ma'ana maf'ul kenan. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma dukkan wanda ma'aunansa suka zanto ba su yi nauyi ba, fa ummuhu hawiya, to makomarsa ita ce hawiya. Hawiya ɗaya ne daga cikin sunaye na jahannama, Allah tsare mu. To a nan wurin dan abin da sa zaka gane ɗaya ne daga cikin sunaye na jahannama, sai ce wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wannan sai nuna narun ɗin nan fasara ne na hawiya. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira, ayoyi dangane da tabbatar da wannan ma'ana, aljam'u bainal khawfi war raja, ko aljam'u bainat targhib wat tarhib, ko bainat tabshir wal inzar. Ayoyi da suka hada waɗannan al'amura guda biyu wato suna da yawa cikin Alqur'ani. Fa yajtami'u al-khawf war raja fi ayatayn, wani lokacin zaka ciro al-khawf war raja daga ayoyi guda biyu, al-khawf din a can, ar-raja a nan gurin. Kaga afa aminu makarallah Fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Me zaka ɗauka daga nan gurin? Zaka ɗauki al-khawf. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Me zaka ɗauka a nan? Ar-raja. Kaga sai ka hado daga ayoyi biyu a wani lokacin. Shine abin da yake nufi. Warraja'u fi ayatayn. A'a, fa yastami al-khawf war-raja'u fi ayatayn. Wato sai al-khawf da ar-raja su haɗu a cikin ayoyi guda biyu muqtarintayn, waɗanda suke haɗu da juna, aw ayat, ko kuma sama da ayoyi biyu, aw ayatin, wani lokacin kuma aya ɗaya. Don kaga nan aya guda biyu ne ka ɗauko ka haɗa, kamar yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, kaga aya ɗaya ce. In rabbaka lasarul iqabi wa innahu laghafurur rahim, kaga nan ma aya ɗaya ce. Amma innal abrar lafi na'im wa innal fujjar lafi jahim, wannan aya nawa ce? Biyu ce. Haka fa amma man saqata mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, nan kuma aya nawa ce? Hudu ce ma. Kaga shine au ayat ko ayoyi da yawa. Domin fa amma man khaffat mawazinuhu, ko da kenan ba aya bace, waqafi ne, amma a wata kirar aya ce, fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba, da a ce mummuni ya san abin da ke wurin Allah na uquba, ma tami'a bi jannatihi ahad, da babu wani mutum da zai sanya rai game da aljannar Allah. Inda mun san girman azabar da ke wajensa, to da mutum ma ba zai taɓa saran samun rahama ba, saboda girman azaban ba kaɗan ba ne ba kenan. Da a ce mummuni ya san wannan, da ba zai sare game da aljanna ba. Walau ya'lamul kafiru ma inda Allah min rahma, inda kafiri ko zai san abin da ke wurin Allah na faɗin rahama, ma qanta min jannatihi ahad, to da bai kamata wani ya ɗebe tsammani daga aljanna ba, sai kowa sai ɗauka zai iya shiga. Wato kaga wannan hadisin shi ma jama'a bainal khawfi war raja. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza wudi'at al-janaza واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعه صعق. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, fa idza wudi'at al-janazatu, idan an ajiye gawa, ita ce al-jinaza bi kasr al-jim, an sa mutum a cikin likafani, an sa a cikin makara, to lokacin ake kiranta da suna jinaza. Wahtamalaha an-nas, mutane kuma suka ɗauke ta, aw rijal, ko mazaje suka ɗauke ta. Wato ko dai manzon Allah ya ce annas ko kuma ya ce ar-rijal, ala anaqihim, akan wuyansu, wato suka ɗauke ta a wuya. Fa in kanat salihatan, idan wannan gawa ta zanto ta salihin bawa ce, qalat, sai gawar ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi maza ku gabatar da ni, ku yi maza ku gabatar da ni. Wato tana san a yi maza a kai ta cikin makomarta kenan. Wa in kanat ghayra saliha, amma idan gawan nan ta zanto ba ta mummuni ba, qalat, za ta ce ya wailaha, ya kai tonta. Alwailu wato azaba kenan, ya girman azabarta. Aina tazhabuna biha, ina za ku da ita ne? Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, duk wani halitta da ke ban kasa yana jin sautin gawa lokacin da take yin wannan magana, illa al-insan, dan adam ne kawai baya ji. Walau sami'ahu, inda dan adam zai ji maganar gawa din lokacin da take wannan, sa'iqa, to zai faɗi matacce saboda jin tsoron Ubangiji.
Kaga wannan hadisi shi ma ko shakka babu jama'a bainal khawf war raja. Anan waɗansu malamai suke cewa a cikin hadisin akwai dalili da ke nuna cewa ashe waɗanda suke ɗaukan gawa su kai ta makabarta su ne mazaje banda mata. Tunda manzon Allah ya ce idza wudi'atil jinaza wahtamalaha an-nasu aw ar-rijalu, faɗin sa cewa aw ar-rijalu na nuna mazaje ke ɗaukan ta kenan. An fahimta ku? Fa in kanat saliha qalat qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra saliha qalat ya wailaha. Wato idan gawa ta zanto ta salihin bawa za ta ga cewa qaddimuni qaddimuni, ma'ana ku yi mata ku gabatar da ni, ku yi mata ku gabatar da ni. An gane ku? Gawa ta mummuni kenan. Amma idan ta zanto gaira saliha qalat sai ta dinga cewa ya wailaha. Ya kuke surutu malam? Ya wailaha. A nan malamai suka ce manzon Allah sai ya bayar da labarin gawa ta mummuni da lamirin da ya jingina wa kansa, a ba gawa ta wanda ba mummuni ba da lamirin wanda baya nan. Kun fahimta cikin larabcin? Ma'ana fahimtar saliha qala qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Manzo Allah ya hikaito labarin da gawa ke faɗa yana mai jingina abin zuwa gare shi tunda ya zama ta salihin bawa ce. Ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, tunda gabatarwa ce zuwa ga me? Zuwa ga rahama. Amma fa in kana gaira saliha, in ko ba ta mummuni bace ba, qalat zai ka ta ce ya wailaha. Da me ya kamata ta ce? Ya wailataya ko ya wailata, ya kai tona. To amma jingina wa kai ya kai tona, wato abu ne da mutum baya fatan ya samu kansa a cikin wannan yanayin. Sai manzo Allah ya ba da labari da zamirul ghaib, zamirul ghaiba, ya wailaha aina tazhabuna biha, ina za ku da ita? Wato shin gawar ita da kanta take faɗin haka? Waɗansu masu sirri suka ce gawar da kanta take faɗin haka dan ƙoƙarin nesantar da azaba daga kanta. Ya wailaha, ya kaitonta, ina za ku da ita? A madadin ita gawar ta ce ya kaitona, ina za ku da ni? Amma saboda mutum baya son azabar sai yake jingina abin zuwa ga wanda baya nan. Ina fata an fahimta. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan law sami'ahu sa'iqa. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li. Aljanna ta fi kusanci ga ɗayan ku sama da hancin takalminsa. Shirak shine zaren da ɗan adam ke sanya ke shiga tsakankanin yan yatsunka guda biyu lokacin da ka sa takalmi silifa faɗi. To wannan abin nan din shine shirak, hancin takalmi din kenan. Wato kusancin aljanna zuwa ga ɗayan ku ya fi kusancin hancin takalmin shi zuwa gare shi. Abin nufi aikin da zaka yi kai ka aljanna ba a nesa yake ba, a kusa yake. Sai kuma manzon Allah ce wannan misal zalik, ita ma wuta kwatankwacin haka. Ma'ana kusancin ɗayan ku zuwa ga wuta ya fi kusancin hancin takalmin shi zuwa gare shi. Abin nufi aikin da mutum zai ya kai shi wuta shi ma a kusa yake. Ya danganta ina mutum ya samu kansa a ciki. Idan Allah ya wa mutum tawfiki to sai ga ayyukan alkhairi yake ga suna a kusa ba su da nesa, ba a nesa suke ba, ayyukan alkhairi da mutum zai je aljanna. Idan Allah ya tabar da bawa to sai ga yana yin ayyuka na shirme wanda su ma ga suna a kusa ba a nesa suke ba. Kaga ko shakka babu idan mutum yana wannan ya tuna wannan hadisi sai ga cewa ashe duk motsinsa ko dai motsi ne zuwa ga aljanna ko motsi zuwa ga wuta. Haka duk zaman da zai ko dai ya zauna yana neman aljanna ko ya zauna yana neman wuta, ba abin da zaka yi kaiwa da komowarka, dama hagu da zaka tafi, da gaggawa da hanzari da komai da zaka yi, da magana da aiki, ko dai mutum yana zuwa ne zuwa ga aljanna ko kuma yana kusantar ainihin wuta. Ɗaya daga cikin biyu ne, ya rage kawai ina mutum yake. Amma babu yadda za a yi ka samu kanka a cikin wani yanayi na kana tsaye cik ta yadda babu gaba ba baya, ko dai kana gaba ko kana yin baya, haka rayuwa take. Gaban nan da kake ko kana yin gaba zuwa ga aikin alkhairi, bayan nan da kake ko kana baya kana nisanta sharri kenan. Ko ya zanto kana gaba kana yin sharri, Kana yin baya kana koma zuwa ga alkhairi, ko ya zanto gaban ka zuwa ga alkhairi kuma in kayi baya ma wani alkhairin ka wayo ka je gare shi, ko ya zanto gaban ka zuwa ga sharri kuma in kayi ba ma wani sharrin ka wayo zuwa gare shi. Ɗaya daga cikin wannan ne zai faru ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, cikin ku wanda ya ga dama ya gaba ko ya baya, ɗaya daga cikin biyu ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim ƙarƙashin wannan aya ya ce ashe ɗan adam babu yanda za a iya samu halin ya samu kansa a cikin halin zama cik ta yadda baya gaba baya baya, babu, ba zai yiwu ba. Dan adam an halicce shi ne dan yayi motsi, babu yadda za a iya zama cik baya motsi, sai dai wannan motsin in ma dai zuwa ga alkhairi ko zuwa ga sharri. Haka baya da zai yi in ma baya zuwa ga alkhairi ko baya zuwa ga sharri. Kaga sai dan adam yawa kansa hisabi tun daga nan gidan duniya. Wancan hadisi da ya wuce na baya, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake nuna idan an sanya an ajiye gawa mutane suka ɗauke ta, yan saliha ce za ta ga kaddimu ne kaddimu ne, yan kuma ba saliha bace ba za ta ce ya wailata ya wailaha aina tazhabuna biha. Ko shakka babu abin da za a iya fahimta a cikin sa bayan addilala al-khawf wa raja, abin da za a iya ƙara fahimta da hukunci, ashe idan mutum ya mutu ya kamata a hanzarta kai shi makabarta, ba a san a yi jinkiri, jinkirin da ya wuce na al'ada. Me jinkiri na al'ada? Za a yi jinkiri ne gwargwadon yadda za a yi masa wanka, a sa masa likkafani, mutane da aka sanar na kusa da su zo don a yi masa sallah, shi ne jinkirin da kamata a yi. Amma an gama wanka an sa likkafani, mutane kuma sun zo, amma ana jiran sai wani ya zo daga Kaduna, sai wani ya zo daga Sokoto, sai wani ya zo daga Zaria, wani ya yi waya zai hayo jirgi daga kaza ya zo. Wannan ya saba sunnar Manzon Allah sai ana jira. Dan a wani hadisin da ba wannan ba, manzon Allah yake cewa asri'u bil jinaza, ku yi maza ku riga kai gaggawa wurin ta da gaggawa. Yace domin idan saliha ce, jinkirin da kuka kuna bata mata lokaci ne, ku yi maza ku kai ta cikin alkhairi. Idan kuma ba salihar gawa bace ba, sharri kuka ajiye kan kanku, kuna riƙe da sharri ne a gida, me amfanin ka riƙe sharri? Kaga idan salihi ne shi kai wa bakin ciki, kana bata masa lokaci, ka ajiye shi inda ba wuta ba ruwa ba kaza kaza kaza, ka kai shi inda ba matsalar cewa ba ruwa ba matsalar ba wuta, cikin ni'imar Ubangiji, cikin wato ainihin cikin makomarsa a kabari. Idan kuma sharri ne, me amfanin kai kana ajiye sharri a gidanka? Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Da haka dai wannan na faɗakar ne saboda yanzu kamar ya zama wata sunna ta mutane, wato ana son dole sai an tara jama'a da yawa ɗin nan dan dai a ce ka ai gawar wani an cika. To wannan ba shine abin da yake da tasiri ba a hakikanin gaskiya. Abin da ya fi shi muhimmanci shine a kiyaye sunnar annabi wajen tattalin shi da kai shi ga makabartarsa, shine yafi komai muhimmanci. Sannan abin da yafi wannan muhimmanci shi ya kasance a rayuwarsa ya zama mutumin kirki. Amma dan mutane sun yabe shi, ai za a kalli mutanen su wani iri ne wanda suka yabe shi din. A mutumin banza ya zo ya yabi mutumin banza dan uwansa, kuma sai ya zama mai kawai sai Allah ya masa gafara dan wani ya yabe shi. Amma ana kallon mutanen kirki su yabe ka, shine shaidar da ake buƙata, mutanen kirki su yabe ka. Amma mutanen da ba na kirki ba dan sun yabe ka, ire-iren ka abokanan fasikancin ka sun yabe ka, ba ruwan Ubangiji da wannan yaban, ya san ƙarya suke yi. Dan lokacin da suka yabe ka bayan kai ba na kirki ba ne ba, gaskiya suka faɗa ko ƙarya? To kuma sai Allah ya karɓi ƙaryar su ya aiki da ita. Ko suka zo suka taru da yawa din za su yi maka sallah, kuma ba su iya sallar ba, ba su san me ake karantawa a ciki ba. Tun da suka tashi a rayuwarsu a garurukansu, ba su san, su dai suna ganin ana sallar gawa, amma me ake cewa a kabbara ta farko idan an yi, da kabbara ta biyu da ta uku ta huɗu, duk ba su sani ba. Kawai su ma sun shiga sahu, kuma tunda Allah ya rufa musu asiri a sirrance ake, ba bayyana ake kowa ya ji ba, suka shiru. Aka yi sallama, ya kalli gidan gefen sai ga ya sallama, shi ma sallar ce, shikenan aka tashi. Me amfani waɗannan dan sun taru ko su miliyan 1 ne, me za su yi maka? Wanda taruwarsu su yi wa ɗan uwanka sallah ko mahaifinka sallah take da tasiri shine waɗanda suka iya sallah. Sannan mutanen da suke da tsantsar tauhidi ba sa shirka. Sannan mutanen da suke kan doron sunna ba sa bid'a. Ka samu mutane masu tauhidin da ba sa shirka, ahlus sunnan da ba sa bid'a, sannan masu ne santar haramun da ba sa ci ko sha ko ɗaura haramun cikin abubuwansu. Ka samu adadin waɗannan mutanen, mutum 10, mutum 20, mutum 30, mutum 40 su yi sallah, ya fi kawai ka je ka haɗo irin ya ayyuhan nasu da ba su san komai ba, mutum 200 zo su yi sallah, ba su da wani amfani wannan 200. Ana neman suwa suka iya kuma suwa ne tsarkakakku a karan kansu. To irin su ne in sun nemi cetonka sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Amma dan ka je ka tattaro mutane, Kila ma an ce ai malam wani ma ya zo, ai malam wani ma ya zo, kuma irin malaman da ba akan sunna suke ba, yan bid'a malamai, yan bid'a ko sun kai tifa uku aka zo aka je suka zo suka maka sallah, me za su yi kuma? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da zai kara maka. Na rantse da Allah, sai mutanen da suke tsantsa, waɗanda suke tauhidin da ba sa shirka, Ahlus sunnan da ba sa bid'a, masu cin halal da ba sa cin haram, waɗannan su ake buƙata. Ababe guda nawa kenan? Uku: tsantsar tauhidi, tsantsar sunna, tsantsar da'a. Eh, wato cin halal kenan. To waɗannan irin su ne idan ka samu bayan Allah, kila ma ba a san su ba, kila ma ba shahararru ba ne ba, kila ana ganin ƙananan mutane ne masu ƙananan sana'o'i, ba kowa ba ne ba su, amma Allah ya ba su tsarkin zuciya, ya ba su tsarkin magana, ya ba su tsarkin aiki. Su ne zaka yi fata. Kuma wallahi idan ka zama mutumin kirki, irin waɗannan ɗin su ba yawanci ba a faɗa musu mutuwa, sai dai in sun ga taron su zo. Su kuma abin da yake kawo su wajen ba wai abincin za a kawo ba na zaman makoki da ake ba, kuma sadaka da za a yi ba, dan su ba su suke wanke gawar ba, ballantana a ba su rigar wanki, ladan wanki. A su abin da ya kawo su, su ma wani hadisin da ya turo su suka zo, dan su dama yan sunna ne. Sun ji manzon Allah ya ce dukkan wanda ya zo aka yi sallar gawa da shi yana da kirat, wanda ko bayan an yi sallah da shi aka ɗauki gawar aka kai makabarta da shi yana da kirat guda biyu. Aka tambaye manzon Allah me kirat, ya ce wani ɓangare na lada, girman kowanne ɗaya daga cikin su ya kai girman dutsen Uhudu. To su ma wannan hadisin ya koro su wajen. Amma waɗanda kawai suka zo don su ci abinci a gidan makoki, Alhaji wani ya mutu, wannan kuma me amfanin su? Dan wannan sun yi maka fidda'u ko sun yi maka addu'a, ina ruwan Allah da waɗannan? Ko kuma yan bid'a da aka turo tun da babban mutum ne ya mutu za a ba su sadaka da yawa, ina ruwan Allah da yan bid'a? Ina fatan kun fahimta. Wannan magana ce ta gaskiya da ya kamata ka faɗa wa mutane. Shi yasa kullun nake cewa duk wanda yake bin tafarkin sunna ya kamata ya fito fili ya bayyana kansa, yan uwansa Ahlus sunna su sani. Dan ribarsa shine idan ya mutu su ce Allah ji kansa. Ribarsa shine idan ya mutu ba sai an faɗa musu ba, da sun ji labari za su tafi wajen. Amma yan bid'a fa ba haka suke ba. Saboda haka idan ka je ka ɓoye kanka cikin yan bid'a, ka je ka mutu yan bid'a suka taru suka yi maka sallah, kaga wannan kai ka jawo kanka. Ina ba ta an fahimta. Allah samu dace.
Karmakallahu, ya kamata a dinga nasiha ga su ahli sunna, domin za ka ga an mutu wani lokacin sai ka ga su yan bid'a sai ka ga sun fi mu.
To wannan kuma gangancin da ake samu, wato daga cikin matsaloli na fiqihu da suke ba mutane wahala akwai masail da suke da alaka da gawa. Da yawa mutane sun jahilci yaya ake yin wanka, yaya ake yin sallah, yaya ake likkafani, da mai da mai ake yi. Duk ɗan shekara 30 40 ya tashi ya ga ana yi ne kawai, ba zuwa yi wajen malami ya karanta ba. Shi yasa idan mace ta mutu sai a nemo tsofaffi waɗanda ko alwala bata iya ba, ita za ta zo ta yi wa kakarka ko kakata ko waye ɗinta wanka. Alwala fa ita bata iya ba, ita kuma za ta yi wanka. Irin tsofaffin za a nemo. Duk yarinya ɗan shekara 17, ɗan shekara 20, duk wata mace ɗan shekara 30 ana ganin ita bata iya wankan gawa ba. Sai ka ga a gari guda wanda yake da mutum 100,000 kila mai wankan gawa guda biyu ne ko uku cikin mata. Haka cikin maza sai tsofaffin yan bid'a ɗin nan su ma su za a je a nemo su. To wannan kuma ganganci ne, ya kamata akwai fiqhul janaiz. Mun taba karanta ahkamul janaiz na Sheikh Nasir, ahkamul janaiz, ina zuwa ahkamul janaiz lokaci mai tsawo da ya wuce a baya. To amma a hakikanin gaskiya duk da an yi rikodin bai zama mutane ya shiga hannun mutane da yawa ba. Amma akwai tunanin za mu sake sa littafin mu maimaita shi insha Allah, saboda shine zai fito da abin fili, mutum ya san tun daga jiya me ake karantawa, ya ya kamata majiyaci ya zama, har idan mutum ya cika me farkon abin da zaka fara yi lokacin da dan uwanka ya cika, idan kana jiyarsa ko kina jiyar mijinki ko yana jiyarki, farkon lokacin da mutum ya cika me za a yi, sannan me yake biye da shi, sannan me ke biye da shi, kowanne akan doron sunna, har a yi sallah din, har a kai mutum kabari, kowanne akan doron sunna. Da izinin Ubangiji za mu sake maimaita wannan littafin. Dan hakikanin gaskiya jahiltar wannan shi ya kawo sai ka je wuri ka ga mutum wato gashi Ahlus sunna ne amma mahaifinsa ya rasu ko wansa ko ɗansa ko matarsa, amma yan bid'a ne suke cin sunan a wajen, ko Ahlus sunna su suna can gefe guda. Waɗansu tawazu ne, shi baya son ya shiga cikin abin da ba sa shi ba, wani ko ba tawazu ba ne, ya jahilci abin ne, da haka kare matso kusa a ce zo ya rasa yadda zai yi. Babu fadlul buka'i, babin da yake magana dangane da falalar kuka. Qala Allah ta'ala wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wa qala ta'ala afamin hadha al hadith ta'jabun Wa tadhakuna wa la tabkun. Wannan babi yana magana ne dangane da fallar kuka. Wani irin kuka? Kukan da mutum zai yi saboda jin tsoron Ubangiji. Ya tana azaba ya yi kuka, ko ya karanta waɗansu ayoyi na Alkur'ani, ko an karanta ya ji, sai ya tasirantu da ma'anar da ayoyin ke ɗauke da su, sai hakan ya sa shi kuka. To wannan abu ne mai falala. Duk wanda ya kuka saboda tsoron Allah, duk wanda ya kuka don jin tsoron azabar Ubangiji, lalle hakan din yana da falala. Ubangiji ta ala ce wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Yana yaban waɗansu bayi ne. Yadda farkon labarin yake shine qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wato ƙarshe ƙarshen suratul Isra. Ubangiji ta ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa su Ahlul kitabi, ya faɗa wa sauran kafirai, aminu bihi aw la tu'minu, ko ku imani da alqur'ani ko kar ku yi. In kun yi imanin, ba wanda kuka yi wa gata sai kawunan ku. In kun ƙi imanin, ba wanda kuka tabar sai kawunan ku. Innal ladhina utul ilma min qablihi, waɗanda aka baiwa ilimi a da tun kafin saukar da alqur'ani, wanda an ba su ilimin waɗansu littattafan da suka wuce baya, idza yutla alaihim, yayin da ake karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujadan, sai su faɗi akan fuskokinsu suna masu sujada ga Allah. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle alkawalin Ubangijinmu abun zartaswa ne. Wa yakhruna lil azqani, sai su faɗi akan fuskokinsu, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, hakan sai ya ƙara musu jin tsoron Allah. Al-azqan jam'i na azzikin, azzikinu ita ce haɓar ɗan adam. To amma abin tambaya a nan gurin, shin ɗan adam yana yin sujuda ne da haɓarsa? A'a, yana yin sujuda ne da goshinsa. Amma kasancewar da goshi da kumatu da haɓa dukkan su sashi ne na mai fuska, to wani lokaci akan ambaci ɓangaren abu ana nufin hakikaninsa. Kaga zikin wani ɓangare ne na fuska, to bai yiwa dan adam ya faɗi da haɓarsa a ce ya sujada da haɓarsa, amma yana yin sujada da goshi ake nufi. Kasancewar akwai maƙwabtaka tsakanin haɓa da goshi, tunda dukkaninsu gaba ɗaya ce ta haɗa su, ita ce fuska, to shi yasa ake ambatan wancan ana nufin wannan a larabci. Ina fatan kun fahimta. Wa yakhruna lil azqan, li kuma a nan gurin ma'anarsa ala, yakhruna alal azqani, ma'ana alal wujuhi kenan, ma'ana ala jibahihim, suna yin sujada da goshin su kenan. Yabkuna, suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce afa min hadha alhadith ta'jabun, shin yanzu wannan maganar kuke mamakin ta? Shin wannan zancen kuke yin mamaki? Alqur'ani kenan, shine kuke mamakin kasantuwarsa wahayi daga Allah? Kuke mamakin Allah ya yi wahayinsa akan manzon Allah? Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir nas wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Wannan shine abun mamaki, Allah ya saukar da alqur'ani akan manzon Allah. Shine afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun, a karanta muku shi ku rinka dariya ma ba ku kuka. Wato sai ayar duk da ana fuskantar da ita zuwa ga kafirai, amma zargin da ta kunsa ne idan an karanta alkur'ani kai dariya ba kai kuka ba, ya shafi ko da mummuni ne wanda ya zama haka shine halinsa. Duk wanda ake karanta alkur'ani yake dariya, wanda ake fassara alkur'ani yake dariya, baya jin kuka, baya tsorata, to kenan wani nau'i na zargi da wannan aya ke ɗauke da shi ya shafe shi. Afa min hadha alhadith tajabuna wa tadhakuna wa la tabkun. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala li an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam اقرأ علي القرآن. قلت يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت هذه الآية فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. متفق عليه. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi.
Yace qala li an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni, ikra alayya alquran, karanta mun alqur'ani. Manzo Allah ya zo wajen Abdullah dan Mas'ud ya ce karanta mun alqur'ani. Qultu, ni ko sai na ce da shi, ya rasulullah, ya manzon Allah, aqra'u alayka wa alayka unzil. Yadda zance yake, a aqra'u alayka, a ta farko ta zanto hamzatul istifhami, a ta biyu kuma ta shiga tana cikin binatul kalima kenan, domin wato alama ce daga cikin alamomi na fi'ilin mudari'i fara wasa da a. A aqra'u alayka, to amma ga ka'ida idan hamzatul istifhami ta haɗu da alhamza ta farkon kalma a cikin kalma ɗaya, to akan jefar da ɗaya a bar ɗaya. An gane ko? Aqra'u alayka wa alayka unzil, shin sai in karanta maka alqur'ani bayan kai aka saukarwa shi, me kuma zaka ci da karatu na? Kala sai manzon Allah ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina son in ji daga wajena. Wannan sai nuna kwalalar mutum ya saurari alqur'ani ko da ba shi yake karantawa. Dan ba za ka ce ba ni na fi ƙarfin in saurari karatun wani. Idan mutum ya haka to bai kyauta ba. Ka ce ni sai dai karatu na zan ji, na fi ƙarfin in saurari karatun wani. Ga manzon Allah shi aka saukarwa da alqur'anin, amma yana so ya saurara ga Abdullahi dan Mas'ud. Ko malamai suka ce wani lokaci mutum ya fi tasirantuwa da kira'ar waninsa saboda kira'ar kansa. Idan lokacin da kake kira'ar kanka, musamman inda kake yi, ka fi kulawa da janibin tilawa, ka karanta daidai baka yi tsallaken aya ba, sama da janibin tadabburul ma'ani, kulawa da ma'anoni. Amma in wani yake karanta maka, kai ba ruwanka da tilawa, ta yi kyau ko ba ta kyau ba, ai ba kai ne ka faɗi ba, ka fi kula da ma'anoni. To shi yasa akwai falala ka saurari wani ya karanta maka alqur'ani, dan ka fi tasirantuwa da karatun, ka tara hankalinka, musamman dai in dai har Allah ya sa mutum ya iya tilawar qur'ani din. Iya tilawar qur'ani kuwa wato abubuwa ne da dama kamar haka. Abu na farko, ya kasance mutum yana da sauti mai daɗi. Sauti mai daɗi kuma baiwa ce. Sannan bayan sauti mai daɗi kuma ya iya karatu. To kuma shi iya karatu yana ginuwa ne akan al'amura kamar haka. Wani ya fi wani muhimmanci. Abu na farko, wato yana iya fitar da haruffa kuma ya baiwa kowane harafi sifar da ta dace da shi. Fitar da harafi da dai, kha ya faɗe shi da dai, ka ya faɗe shi da dai, ko ya faɗe shi daidai da larabcinsa, ba ka ba, ka da Hausa kenan, ko wato da larabcinsa kenan. Wato yana fitar da haruffa daidai wa daidai da suke, dan qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Da larabcinsa ake son mutum ya karanta shi, da ko da ka da kha da gha da a, duk mutum yana fitar da su daidai, da ha yana fitar da haruffa tare da siffofinsu. Wanda ke buƙatar tafkhim mutum ya fakhama shi, kawar da baki kenan. Wanda ke buƙatar tarqiq mutum ya siranta shi, siranta murya kenan, wato siranta harshe, abin nan sauti kenan. Mutum yana yin wannan, ka gama kharijul huruf, to kuma ya san ina za a tsaya, ina ne ba za a tsaya ba. Don wani lokaci tsayawa wurin da bai dace a tsaya ba yana lalata ma'ana, farawa daga inda bai dace a fara ba yana lalata ma'ana. Ina fata mun fahimta, yana lalata ma'ana. Don haka lalle ya san alamatul waqf wal ibtida, ina ya kamata in tsaya, ina ya kamata in fara, yana lura da ma'anoni. Yaso da dama zaka samu ɗaruruwan masu karatun Qur'anin da sun gwanance da tajwidi da sauti mai kyau da lafiyayyen murya da gunna da maddi, amma bai san ina zan tsaya ina zan tashi ba. Sannan idan ka saurare shi ka san cewa yana karantawa ne amma bai san abin da ke karantawa ba. Domin idan ya san abin da ke karantawa, sautin ɗan adam yana canjawa idan ya karanta ayar da take ɗauke da rahama da kuma lokacin da ya karanta ayar da take ɗauke da azaba. In ya san ma'ana dole zai tasirantu saboda mu'jiza ta alqur'ani. Sannan zaka ji alamar tambaya. Yanzu ko da a Hausa ka je ta sha bamban da ka je, ka dawo ta sha bamban da ka dawo. To a cikin karatu ma haka ne, ina fata an fahimta. Sai ga wani lokacin wurin da ya kamata ka dawo, ka dawo yana ɗauke da alamar mai tambaya. To a sautin ka wajen karatun ya kamata a fahimci alamar tambaya. To amma sai mutum ya karanta shi da ka dawo, wanda wannan labari ne ba tambaya bace ba. Dawo ma'ana umarni kake yi, to ka karanta shi da haka kaga ma'ana ta lalace. To a cikin alkur'ani Akwai irin wannan da yawa wanda za ka ko da gwanin karatun Alkur'ani wani in baya lura da ma'anoni, wato bai san waɗannan logogin ba. Su ko mutane tun da sauti suke bi sai su ta kabbara, shi yana shirme su suna kabbara, yana kurakurai a wurare da dama. Wallahi na sha jin haka, wato yanzu ta abin nan mutane suna ana ta abin nan ana wato irin ya tsuma mutum kamar ana mutum gangi, mutum ya tsumu. To alhamdulillah za su samu lada gurgurdan wannan kyakkyawan niyyar su, amma dai inda za a ce mutum zai kyautata wannan zai abin nan sosai sosai. Manzan Allah ce, Abdullahi dan Mas'ud ce aqra wa alayka wa alayka unzil. Manzan Allah ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Abdullahi dan Mas'ud ce fa qara'tu alaihi suratul nisa, sai na karanta masa suratul nisa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, har na zo wajen wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Fa kaifa ma'anarta fa kaifa yakunu al-halu, fa kaifa yakunu al-amru, yaya lamari zai zama, yaya halin jama'a zai zama, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo kowace al'umma muka zo mata da mai mata shaida. Wato kowace al'umma aka zo mata da mai mata shaida, mai shaida akan kowace al'umma shine annabinta. Adawa aka zo musu da annabi Hudu, Samudawa aka zo musu da Annabi Salihu, mutanen birnin Madina aka zo musu da Annabi Shu'aibu, banu Isra'ila aka zo musu da Annabi Musa dan uwansa Haruna. Idza ji'na min kulli yaya hali zai zama na mutane yayin da za mu zo ga kowace al'umma da mai mata shaida. Waji ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan ha'ula'i waɗannan. Waɗansu malaman tafsiri suka ce waɗannan wato lamarin da ke koma zuwa ga kafiran Makka. Waɗansu suka ce waɗannan ila jami'i ummati Muhammad, dukkan al'ummar manzon Allah. Muka zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan waɗanda suka rayu da manzon Allah ɗin, da wanda za su zo bayansa, da wanda da mutanen mu na yanzu, da wanda za su zo nan gaba ila qiyamis sa'a. Shine waje na bika ala haula shahida, kai ko mu zo da kai kana mai shaida akan waɗannan. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan 'alayhim min anfusihim wa ji'na bika shahidan 'ala ha'ula wa nazzalna 'alayka al-kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Yaya halin mutane zai zama idan haka ta faru? Yayin da aka zo daidai wannan waje, Abdullahi dan Mas'ud ya ce faltafattu, a sai kala kai, sai manzon Allah ya ce hasbukal ana, yanzu kan ya ishe ka haka, bari. Wato tun daga farkon suratul nisa har zuwa wannan wajen, kaga aya ta 41 kenan. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta, manzon Allah na sauraro. Faltafattu ilaihi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na waiwaya na kalle shi, fa idza aynahu tazrifani, sai ga idanunsa guda biyu suna malalar da hawaye. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. To idan ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce da shi liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdika siratan mustaqima, a ce duk abin da yayi da da wanda zai ma nan gaba ya shirya yayi an yafe masa. Amma tare da haka an karanto Alkur'ani ya ga wani shafi daga cikin shafukan kiyama, wuri ɗaya ne fa, matsaya ce guda ɗaya cikin matsayoyi daban-daban na ranar tashin kiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika, sai manzo Allah ya fashe da kuka. Ashe wanda ba manzo ba, wanda bai kai matsayin manzo ba, min babu aula ya kuka idan ya karanta irin wannan ayar. To da haka dai akwai buƙatar yayin da kake sauraron Alkur'ani ko kake karanta shi, mutum ya rinka tasirantuwa da abin da yake karantawa ɗin nan ko ake karanta masa, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah. Wannan shine hikimar da ta sa manzon Allah ya ce a nemi wanda ya iya karatun Alkur'ani a cikin sallah, tunda a cikin sallah akwai karatun bayyane. Abinda ake buƙata yayin da yake karatun bayyanan nan yana rera Alkur'ani, hakan ya rinka tsuma mutane, mutane su rinka tasirantuwa da abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi, ko dai na labari ko na tsorataswa ko na firgitaswa da sauran al'amura makamanta waɗannan. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Anas radiyallahu anhu qal khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu. Anas ce manzon Allah yayi wata huɗuba ban ji irin ta ba tun da nake.
Fakala ya ce law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Inda kun san irin abin da na sani, to da kun yi dariya yar kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Qala Anas ya ce faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wujuhahum, sai sahabban manzon Allah duk suka rufe fuskokinsu, wato kowa ya haka kenan, ko dai da mayafi ko kuma da hannunsa, kowa ya haka, alamar suna mai kenan, suna kuka. Walahum khaninun, wato suna da wani irin sauti na kuka a lokacin saboda abin da manzon Allah ya faɗa. Muttafaqun alaihi. Wa sabaqa bayanuhu fi babil khawfi, bayanin wannan hadisi ya riga ya wuce a babul khawfi. Ina fata an fahimta. To ina ga sai mu tsaya a nan saboda lokaci ya riga ya ja. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambayar yana tambaya ne dangane da cewa yana yawan halartar wurare da ake musabaka ta karatun Alkur'ani, kuma dalilin da yasa yake zuwa duk lokacin da ya je ya ga mutane suna karatu ɗin nan, sai wannan ya sa ya rinka dagewa wajen shi ma ya ƙara himma wajen karatu. To sai wani ya ce wai baya da lada saboda dan ya ga wani ne yana yi, da haka shi ma ya zo yana yi, wai baya da lada. A wannan ba gaskiya ya faɗa ba da ya ce baka da lada. Idan haka ne ba abin da za mu yi a duniya. Manzo Allah da ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, mun yi sallah kamar yadda muka ga yana yi. To shikenan mun koyi sallar manzo Allah, muna da lada ko ba mu da lada? Mun koyi karatu na manzo Allah, muna da lada ko ba mu da lada? To kila wani ya ce to ai su waɗancan masu karatun ba annabin ba ne ke karatu. A cikin dukkan dangin aikin alkhairi manzo Allah ya ce kai koyi da dan uwanka. Dan ya ce limisli hadha, ko aya ta alqur'ani, limisli hadha falyamal amilun wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Masu gasa su yi gasa da juna wajen aikin alkhairi. Kuma ga hadisin mutanen da suka zo cikin wani hali na kakanikayi, manzo Allah ya kalli sahabbai ya tashi ya musu huɗuba cewa a kyautata musu. Duk jama'a suka yi shiru ba wanda ya ce komai. Sai wani mutum ya tashi ya shiga gidansa ya ɗauko wata jaka cike da kuɗi da kyarma hannunsa ke ɗauke da ita, ya ajiye a gaban manzon Allah. Da ya yi haka sai sauran sahabbai kowa ya farga, sai wannan ya tashi je ya kawo abinci, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo tufafi. Kafin a jima sai ga wato abin nan kashi guda biyu manya-manya a gaban manzon Allah, nan wurin kuɗi, nan wurin tufafi, ko nan kuɗi da kayan abinci, nan tufafi. Sai manzon Allah ya faɗi wannan shahararren hadisin nasa, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah la yanqusu zalika min ujurihim shay, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah la yanqusu zalika min awzarihim shay. Ina fata an fahimta. To kaga a nan wurin sai manzon Allah ya nuna mahimmancin yin koyi da aikin alkhairi, kuma duk wanda ya fara aikin alkhairi jama'a sai gani suka yi koyi da shi, yana da ladan alkhairin da yi, yana da ladan adadin mutanen da suka ga yayi suka tashi suka yi. To ka a nan ka ce ba da lada, kaga wannan ai ganganci ne wani ya zo ce maka yau baka da lada, wannan kuskure ne. Wannan ya ce a ƙara faɗakar da mutane dangane da bid'ar da ake yi idan an gama sallar gawa sai mutane su tsaya ana addu'a. Hakikanin gaskiya bayan an gama sallar gawa babu wata addu'a da ake yi, domin ita kanta sallar gawan addu'a ce, tunda manzo Allah ce idza sallaitum al mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan za ku yi wa mamaci sallah to ku keɓance shi da addu'a. Kaga mutum na yi masa addu'a a ciki, to kuma bayan an gama sai ka zo kana addu'a. Saboda haka dai wannan ba akan sunna yake ba. Ana gama sallar gawa to kuma ɗaukan ta ake a tafi da ita makabarta, sai kuma bayan an binne ta kuma sai a addu'a. Ita kuma addu'ar da ake a makabarta kowa yana yi ne shi kadai, ba cikin taro ake yi ba. Ba wani ne zai ce wa mutane ko karanto kaza ko karanto kaza ba.
Kowa ne zai shi kaɗai a karan kansa.
Wani sa'in wai sai a tsuguna, ana tsaye kuma sai a tsuguna za a addu'a.
A addu'ar a tsaye ake, ba tsuguna ake ba. Addu'ar tsuguna ba tsuguna ake ba. Idan an kai gawa aka ajiye ta, kafin a sa ta a cikin kabari ana gyaggyara kabarin, manzo Allah kan tsuguna ne. Amma lokacin da aka rufe ta za a addu'a ta shi ke tsaye.
Yanzu an fara wata dabara, sai a ce a karanta idza ja'a inna anzalnahu, ladan ya kai.
Wace a karanta idza ja da inna anzalna ladan ya kai ga mai shi?
Eh, ga mamacin ba haka suke yi.
To, na farko dai ni ina cikin mutanen da suke da fahimtar cewa ba a karantawa mamaci Alkur'ani da nufin ladan ya kai masa. Kuma akwai hadisai da malamai suka dogara da shi akan wannan. Daga cikinsu hadisai da dama da suke maganar istighfari. Manzo Allah ce na nemi izinin Ubangiji in yi wa mahaifiyata istighfari, Allah bai bani izini ba. Hadisin yana cikin Muslim. Yace na nemi izinin in ziyarci kabarinta, Allah ya bani izini. Sai malamai suka ce mahallu shahid, manzo Allah ya nemi izinin yayi mata me? Istighfari, bai nemi izinin ya karanta mata Alqur'ani ba. Ashe sai ya nuna mamaci me ake masa, istighfari ko karatun Qur'ani? Istighfari. Istighfari ake wa mamaci. Ko da lokacin da Abu Talib ya zo mutuwa da manzon Allah ya yi ta ƙoƙarin ya shigar da shi musulunci, ya ke shiga, har ya cika ya ce yana kan addinin Abdul Muttalib. A abin da manzon Allah ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka, zan yi ta roƙa maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Bai ce ba zan yi ta karanta ma Alqur'ani. To kafin manzon Allah sanin Qur'ani kenan. Kuma ya ci gaba da masa istighfari din, bai gushe bai na yi masa har zuwa lokacin da Allah ya saukar da ayar da ke cikin suratul Tauba, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi ila akhir al ayat. Sai wannan ya zama ashe abin da mummune suka saba, me suke wa mamata, karatun Alqur'ani ko istighfari? Istighfari. Da Allah ya saukar da aya zai hana su, ba ce ku daina istighfari ba, ce a'a, mamatan idan kafirai ne kar ku kare musu istighfari, amma in mummune ne ku ci gaba da yi musu. Ashe sai wannan ya nuna abin da aka sani mummune suna yi shine istighfari, ba karatun Alqur'ani. To da haka kai sai ka zo ka ce waya karanta idza jaa da laqad ja'akum da inna anzalnahu, Allah ya kai masa ladan, amma idan ka ce a roƙa masa gafara. Yanzu duk malamai sun yi ijma'i idan ka roƙa masa gafara wannan ya halatta, kuma kayi sunna, kuma kayi daidai. Amma malamai sun yi saɓani da an karanta Alqur'ani, waɗansu sun ce ladan zai kai, waɗansu sun ce ba zai kai ba. A matsayin ka na mai hankali me ya kamata kai, wanda aka ijma'i ko wanda aka yi saɓani? Da kai masa istighfari ba wani malami a duniya na fiqh da ya ce ba haka ba. Amma ka sauke Alqur'ani ka karanta inna anzalnahu, qul huwallahu uku, bismillah 19, duk wannan kana cikin saɓani. Sannan hasali kaga so abin da mutanen ba sa fahimta. Yanzu idan na zo na zauna nan cikin masallaci na ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, Bismillahir rahmanir rahim, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, har na kai ƙarshe ina ta yinta. Me nake a nan wurin? Qira'a. Idan na yi dan Allah ta zama ibada. To irin ta ce aka yi sabanin, shin ya halatta in ce Allah kai wa wani ladan ko bai halatta ba? Shin in na ce Allah kai masa ladan zai je ko ba zai je ba? Bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kaga ɗin nan tilawan Qur'ani ce nake. Kaga wannan fa daban. Amma ku karanta inna anzalnahu, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, wannan tilawa ce ko addu'a ce? Kaga wannan ba tilawa Qur'ani. Kaga ya kamata ku fahimci abin filla filla. To shikenan, ku karanta qul huwallahu uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, qul huwallahu ahad. To kun gama wannan.
To ku karanta ya latifu 129, ya latifu, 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 ya latifu. Kaga wannan fa ba tilawan Qur'ani bace ba, addu'a ce kake. To waye ya saka wannan addu'ar? Da inna anzalnahu da laqad ja'akum din da iza ja'a din da ya latifu da duk waye ya saka? Amma ya ƴan uwa, ku roƙa masa gafara. Haka manzon Allah ke cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku nemi Allah ya tabbatar da harshen sa dan yanzu ana tambayar sa. Sai ka daga hannu kana cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbithu bil qawli thabiti, Allahumma thabbit. Kai kana yin wannan ne ina yi, kaga mun yi abin da Allah ya ce, mun yi abin da manzo Allah ya ce. Amma qul huwallahu da laqad ja'akum da inna anzalnahu da ra'aita, ko ba a karanta ra'aita, ko ma me aka karanta, Allah bai ce manzo Allah bai ce ba. Kuma a nan gurin kar mu ɗauki mas'alar wannan laqad ja'akum mu kai ta mas'alan karanta mamaci gawa mu ɗauka, to tunda an yi saɓani bari in ɗauki wancan. In ma wancan ɗin da ka ɗauka, to kaga ai na bambance muku tsakanin tilawa da gome addu'a. To balantana in ka ɗauki wancan ɗin, zance mafi inganci shine mamaci ba Qur'ani ake karanta masa ba, istighfari ake masa. A kawo mutum ɗaya wanda mutum ba zai iya ƙirga adadin sahabbai da suka mutu annabi na da rai ba, suna da yawa. A kawo sahabi ɗaya da annabi ya karanta wa alqur'ani. To amma a kawo sahabi ɗaya da manzo Allah ya san ya mutu bai roƙa masa gafara ba.
Ga wannan ma da daddare aka ce mai.
Kaga ya kamata duk mu san waɗannan abubuwa. In dai mutum yana bin sunna fa yana karanta hadisi da fahimta shikenan. Wato bambanci shine wani lokaci akwai mutumin da zai karanta abu ya gane gaskiya ce, amma matsalar a garin ba haka ake yi ba. Idan ya faɗa za a yi rigima da mutane. To sai mutum ya saisaita bayaninsa yadda zai kare faɗa da rigima da mutanen gari. To cikin ikon Allah mu ko ba haka muke ba. Mu mutanen gari ran sai ɓaci kare ɓaci, wannan ba shi ya dame mu ba. Menene za mu fita daidai wajen Allah ranar tashin kiyama? To shine a gaban mu. Ko a gidan mu ake yin abu, in na san cewa ba sunna ba ne zan ce ba sunna ba ne ba. To amma sun tsaya, ni ban ga wata hujja na in yi wa wani mutum kara ba ya saba sunnar Manzon Allah. Babu wata hujja akan wannan. Ko ban ga wani hujja da dalili ba na ga sunna na san ta karar mai bid'a yana faɗar ta dare da rana, ne in ki faɗin sunna dare da rana. Ni da nake da daurin gindi a fadar annabi, shi ko ba da daurin gindi a fadar annabi, shi ke da sai faɗa abin da ya ga dama, ni kuma sai in ji tsoro ba zan faɗa ba. Waɗansu yan uwa daga cikin yan uwa masu wa'azi abin da suke jin tsoro shine kada mutane su ce ba daidai ba, kada mutane su ce an musu ba daidai ba. A to su ce an musu ba daidai ba sai su yi me?
Kuma an saba da abu.
An yi ba daidai din ba sai me? Sai ba shi kenan ba riga ya wuce. Su ma ba suna maka ba daidai ba. To ba shi kenan ba. In Allah ya mutum ya fahimta, wallahi bayanin ka na gaskiya shi zai sa mutum ya fahimta. Amma dabarar ka san gaskiya kai kwane kwane, billahi lazi baya sa mutane su fahimta, rudewa suke kare. Kuma daga lokacin da suka fahimci gaskiya ta wani wuri za su tsane ka kai. Amma in ka faɗi gaskiya suka ji haushi, suka wani buga mashin ɗinsa ya tafiya suka ba shi haushi, gaggawa kake ba shi shekara guda. In yana da kyakkyawan niyya zai dawo da kansa. In ba da kyakkyawan niyya kuma ka huta, ka kore shi, ka huta ya huta. Amma duk mai kyakkyawan niyya zai yi kwana ya dawo. Amma matsalar shi ne kai kana son wai sai ya tsaya yau kar ku tafi. Da can kai ka taro su, yanzu ka ce ka su tafi. Ba dabarar ka ta saka tawo nan gurin. Yanzu mutanen da suke tare a nan gurin, dan Allah wa aka raba invitation a gida cewa ka zo karatu? Babu. Kowanne ƙarfin halin imaninsa, yadda sa da abin da ake karantawa, sa ran zai fahimta ya kawo shi. Ba wanda dangantaka ta hada ko ta jini ko ta gari ko ta local government. Kuma kowane mutum da irin baiwarsa da irin basirarsa da aikinsa a cikin rayuwa, shekarunsa da sanayyarsa da gogayyarsa da kasuwancinsa da bokonsa da meye ɗinsa, kowa wannan fa ba dabara ka bace. Dan idan wayanka ne babu yanda za a yi ka tara mutane 10 ka ɗauka duk kafin su wayo. In kai haka to ka bayyana a matsayin baka da wayo. To balantana mutane su kai 50, mutane su kai 100, mutane su kai 1000, kuma kawai ka ɗauka kafin su wayo. To daga lokacin da kai haka ka tabbata a matsayin baka da wayo. Dole ka yadda kowa na da wayo, yana da hankali, yana da basira irin tashi. In kai kana da basira ta wani wajen, yana da basira ta wani wajen. Yanzu abin da zai riƙe maka su ba wayanka ba ne ba. Ayoyin Alkur'anin da kake karanta su za su yi masa tasiri su tsaya. Hadisai in ka fassara daidai su ne suke da tasirin riƙe su, ba kai da kake da tasirin riƙe su ba.
In kai ne da ka rufe, in ba tsoro ba, rufe hadisin ka gani ka shiga labaran duniya. Sai wani ce yau da labarai ake ba karatu ba, sai ya shiga motarsa fufu ya tafi sa. Labarai ne shi ma ya iya, yana da majalisar zai je labarai, shi ma yana da hirarsa. Amma tasirin da ke tsare mutane lokacin da kai malami kake karantar da su ayoyin Alkur'ani da hadisa, shi yasa gwargwadon yadda kai ka kyautata fahimtar su kuma ka kyautata isar da su ga mutane, gwargwadon yadda mutane za su tsaya. Amma wallahi ba wayan mai karatu wani ba, wannan kawai shi ne. Da haka yayan uwa, mutum ya nemi sanin abu yadda yake a addinance, ya saba mutanen gari bai saba mutanen gari ba, wannan wani abu ne daban. Kar ka zo kana cewa yau shekara 50 ana abu, yau ayi shekara 100 ana yi, tun lokacin jahiliya ake shan giya har yau ta halatta. Sai mutum ya ce wai an daɗe ana yin abu, kaga ba zai yiwu kaza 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 ba. Ni na yadda cewa wato ka ce ka faɗa dole a daina yau, wannan dama baya cikin abin da yake sunnar Allah a ban kasa. Ka faɗa abu yau dole a daina yau, amma kai dai ka faɗe shi, ka ba mutane dama kuma na matakin fahimtar kowa. Wanda ya ga zai daina yau ya daina, wanda sai nan da shekara 1 to, wanda sai nan da shekara 2 to, ka dai isar musu. Wato kaga akwai bambancin faɗa da kuma cewa dole a yi mai a yi aiki da shi. Hikimar wa'azi shine kar ka ce dole sai an yi aiki da shi yau, za ka faɗe shi. Ina fata mu fahimta. Kuma hikimar wa'azi shine idan mutane suna yin abubuwa uku, huɗu, biyar, ɗaya kafirci ne, ɗaya zunubi ne, ɗaya makaruhi ne, to ba ruwan ka fa da wancan makaruhin. A yanzu ka zo kana faɗa kan makaruhi ko kan wancan zunubin, shiga kan kafircin kai tsaye ka ce musu kafirci ne don su daina. Dan shine ya fi haɗari sama da mai zunubi, yadda kuma zunubi ya fi haɗari sama da mai makaruhi. To waɗansu kuma suna so wai ka faro daga mustahabi kafin ka je kan kafirci kuma ya mutu yana yi, to me aka kenan? Amma faro daga can wurin ko ya daina kafin ya zo kan mustahabi, dan ya mutu bai mustahabi ba sai me? Sai wanda ya kawo masa cikin wajen shiga aljanna. Ina ga waɗannan abubuwa ne in mutum yana karanta Alkur'ani yana karanta hadisi zai riƙa fahimtar su. Allah gane da mu.
Hadisan da Albani ya kawo a cikin Husnul Khatima na Ahkamul Jana'iz nan.
Eh.
Hadisan da Albani ya kawo a cikin Husnul Khatima cikin Ahkamul Jana'iz da al-maut bi zatil jamb ɗin nan da al-maut bi zatil silb da kuma al-maut bil makruh, ma'anarsa da ke su zatil jamb din da zatil silb.
Nau'i na cuta ita zatul jam, makwibiya. Makwibiya ita ce zatul jam. Almautu bis salli, as-salli tarin fuka, wato tarin TB. Al-mat'un mutumin da aka me kace?
Al-mat'un.
Eh, wanda ya mutu da ciwon ciki ko kuma wanda ya mutu da ta'un, wanda wata annoba ta zo kamar ana yayin kwalara ya mutu, ya yi shahada. Su ne waɗannan annabi ke nufi cikin hadisi. Wallahu a'lam.
Malam, kamar muna naɗe kayan mu wallahi.
Ban ji ba.